Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 21. Small Mama ta ce, "Ki sauko mana Khadija, kin san daga nan za ku je gidan su Momi ko?" Ba musu ta sauko a hankali ta zauna kusa da shi. Ƙamshin turarensa duk ya cika mata hanci. Shi ma haka duk ƙamshin jikin nata ya cika sa. Ya rasa wani irin turaren kaya take amfani da shi haka. A hankali ta ɗauki spoon ta fara ci kamar wacce ba za ta ci ba. Small Mama kuma tana zaune sai kallon su take yi. Sun matuƙar ba ta sha'awa, ta san ba wani shiri suke yi ba, saboda ba su taɓa hira ko wani magana ba a gabanta. Shi ya sa ta ɗau alwashin haɗa su ko ta halin ƙaƙa. Khadija dai duk a takure take, a yayin da Ayman kuma ya zage yana cin abincinsa ko a jikinsa. Ba ta wani ci abincin ba sosai, ta cire spoon ta ajiye a wani plastic tray da ke wurin. Ta ɗauki cup ta sha kunun aya kaɗan sannan ta koma kusa da Small Mama ta zauna. "Ba dai har kin ƙoshi ba Khadija?" Small Mama ta tambaye ta da muryar shagwaɓa. Khadija ta amsa mata da, "Allah na ƙoshi Small Mama." "Hmm kawai," Small Mama ta ce kafin ta fara yi mata faɗan rashin cin abincin nan nata da har yau bata bari ba. Small Mama ta dubi Ayman ta ce masa, "Kai kuma Ayman, haka kake kallon ta take wasa da cikinta?" Da sauri ya ɗago ya ce mata, "Haka take min Small Mama. Wani lokacin ma sai na ce mata zan faɗa wa Momi idan bata ci ba. Take daurewa ta ci. Na yi magana har na gaji, shi ya sa na yi shiru kawai nake kallon ta." Khadija ta so shaƙewa saboda ƙaryar da Ayman ya zuba, amma ta daure, cike da mamaki take kallon sa. Ba ta taɓa zuba masa ido ba irin na yau, saboda tun da ya fara magana take kallon sa har ya kai aya. "Gaskiya Ayman ya haɗu," ta faɗa a zuciyarta. Kallon ɗan bakinsa take da yake magana. Small Mama ta katse mata tunanin da take ta ce, "Gaskiya Khadija, za mu ɓata da ke fa idan ba ki son cin abinci. Ko so kike ulcer ya kama ki? Kin san illar rashin cin abinci kuwa? Gaskiya daga yau zan sa Ayman ya yi min waya duk ranar da kika ƙi cin abinci. Zan yi maganin ni Allah." Khadija kamar ta yi kuka, ta fara maganan nan nata da yake kama da na shagwaɓa. "Ina cin abinci fa Small Mama, ban san abin da yake saka ni ƙoshi da sauri ba ne." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Babu wasa a fuskar Small Mama ta ce mata, "Gaskiya dai za su ɓata idan Ayman ya kira ta ya ce mata ba ta cin abinci. Duk da jibi za su koma makaranta, za ta saka Minal ta lura da yanayin cin abincinta." Khadija dai kamar ta saka hannu a kai ta hau ihu haka take ji. Sun sha hira abinsu har sai wurin ƙarfe 3 suka yi mata sallama suka kama hanyar gidan Momi. Khadija duk ranta ya ɓaci abin da Ayman ya faɗa wa Small Mama. Haushinsa kawai take ji, ji take kamar ta kife shi da duka. Tana zaman zamanta ya haɗa ta da Small Mama. Ayman kam duk ya lura da yacce take ta haɗa rai, amma ko a jikinsa. Suna cikin tafiya ya saci kallon fuskarta. Suka haɗa ido. Wani uwar harara ta watsa masa, abin ya ba sa dariya sosai. Amma da yake ɗan duniya ne ya tamke fuskarsa ya ƙi dariyar. "Ni yarinyar nan take harara haka?" ya faɗa a zuciyarsa. Lallai ta riƙa fa, ya ci gaba da tuƙinsa har suka iso gidan Momi. Da fara'a Momi ta tarbe su, Dadi ma ya yi farin cikin ganin su tare. Sun sha hira sosai har dai Khadija ta miƙe ta shige ɗakin Minal. Kwance ta same ta tana famar waya da saurayinta. Ta zauna jiranta har ta gama wayar. Sun sha hira da Minal, suka tattauna akan makaranta da yadda za su zauna. Har Momi ta shigo ɗakin ta ce ta fito, Ayman na jiranta za su wuce gida. Ta fito ta sallami Dadi. Ya fito da kuɗi masu yawa ya miƙa mata ta yi amfani da su a makaranta. Sannan ya ce jibi Ayman ya biyo ya ɗauki Minal sai a kai su airport tare. Momi ta yi wa Khadija sallama. Ta ce za ta ba Minal saƙonta. Khadija ta yi musu godiya sosai sannan ta shige mota. Babu abin da ya haɗa ta da Ayman har suka yi nisa. Ganinsa kawai ta ya tsaya a wani babban supermarket. Ba ta ɗago ta kalle sa ba, shi ya kalli inda take ya ce, "Ki fito kuma ki yi min sauri. Saboda zan kai ki gidan Faisal kuma ba na son dare ya yi mana ba mu koma gida ba. Ina da abin yi," ya faɗa kai tsaye. Babu musu ta fito daga motar ta bi su a baya. Suna shiga cikin supermarket ɗin ya ce ta ɗauki abin da za ta yi amfani da shi a makaranta. Da mamaki ta ɗago suka haɗa ido, ya ɗaure fuskar nan ya ce mata, "Ki yi min sauri, na ce miki ina da inda za mu je." Ba ta iya yin abu da sauri, shi ya sa ta ɗauki basket a hankali ta fara ɗaukar abin da take so. Shi kuma tsayawa yana kallon yacce take ɗaukar kayan kamar ba za ta ɗauka ba. Pad ta shiga ɗauka ita da Minal ta ɗaukar masu. Sannan ta ɗauki cakulet saboda mayyar cakulet ce. Ta ɗauki kayan dai duk da ba za a rasa ba. Amma duk Momi ta siya masu wasu ranar da ta je gidan.
Minal ta nuna mata wai ta duba abin da babu a cikin kayan, su siya tun yanzu. Shi ya sa ba ta wani kwashi kaya ba har su yi ta wasting kayan. Ta ɗauki shortbread biscuit guda 20 sannan ta je inda Ayman yake. Ba ta kalle sa ba ta ce, "Na gama." A taƙaice ya kalli kayan da ke cikin basket ɗin. Pad, kitchen da sauran abubuwan da ya gani. Sai biredin. Ya ce, "Abin da za ki yi amfani da shi a school na ce ki ɗauka. Ba waɗannan kayan ba, me haka?" Ya faɗa yana nuna cikin basket ɗin da yatsarsa. Kallon juya suka yi ido cikin ido ta ce, "Momi ta yi mana siyayya, ba na son kuma kayan su yi yawa. Siyayyar Momi daban, nawa daban, saboda haka ki koma ki je ki ɗauko muku duk abin da kika san za ku yi buƙata, kuma ki yi min sauri." Kuka ne kawai ba ta yi ba, idonta duk ya cika da ruwa. Ranta ya masifar ɓaci, dama Khadija akwai haƙuri, amma idan ranta ya ɓaci fa sai a hankali. Ɗaukar trolley basket ta yi mai girma ta hau ɗibar musu kaya, babu abin da bata saka a ciki ba. Da gangan ta yi ta kwasar kayan masu tsada tun da shi ya jawo wa kansa. Ta gaji sosai, don haka ta bar ɗaukar kayan haka ta je wurinsa. Ba ta ce masa komai ba, shi ma bai ce mata ba, banda tura baki babu abin da take yi. Ya ɗago ya kalle ta ya ga yacce ta turo baki, ɗaura fuskar sa ya yi kawai. Ya ce, "Ai wallahi yau idan yarinyar nan ba ta yi magana ba haka za mu tsaya. Wa take turawa baki? Daga mata magana?" Khadija dai tana nan tsaye ta ƙi masa magana, shi ma kam haka ya tsaya yana danna wayarsa. Sun yi kusan minti 20 a haka, abin ya ƙara ɓata mata rai, ga shi ta masifar gajiya. Kanta ciwo yake mata. Don dole ta yi masa magana ba don ta so ba. "Na gama," kawai ta faɗa. Ya yi kamar bai ji ba kuma ya ji. Ya share ta. Ji ta yi kamar ta wanke masa da mari, irin marin da ya taɓa yi mata lokacin da ta buge sa ba ta sani ba. Ta ce, "Na gama," ta ƙara faɗa masa rai a ɓace. Ya ɗago suka haɗa ido, bai ce mata komai ba, ya yi murmushi kawai. Ya ja trolley basket da kanta, shi kuma ya riƙe basket da ta fara siyayyar. Suka wuce wurin cashier, kuɗi masu yawa kayan suka ci. Khadija dai sake baki ta yi tana kallon yacce ya fito da ATM ɗinsa ya biya kuɗinta. Sannan aka saka masa kayan a cikin leda. Shi ya taya ta kwasar kayan saboda yacce take ɗaukar kayan ma kamar wata baby. Suka shiga mota sai gidan Faisal. Daga Faisal har matansa sun yi wa Jidda farin cikin ganinsu. Khadija ta sha hira da Jidda duk da ita ba wani yawan magana take da shi ba, amma ta sake jiki da Jidda sun ɗan taɓa hira. Ayman ya ce wa Faisal ya kira ta a ɗakin da suke hira da Jiddan ta fito za su wuce. Matar Faisal ta ba ta humra har kala uku masu ƙamshi. Khadija ta yi mata godiya sosai sannan ta shiga mota suka wuce. Yau Khadija za su koma makaranta kuma jirginsu ƙarfe 11:40 ne. Shi ya sa ta tashi da wuri ta share ko'ina na gidan, har falon Ayman ta share. Ta fito da kwalaben turare daga ɗakinta ta kunna ko'ina ya ɗau ƙamshi. Sannan ta ajiye masa turaren a falo saboda idan yana buƙatar amfani da su ya ɗauka. Ta gama shirya komai ta fito da trolley ɗinta guda uku na kayanta. Sannan ta ɗan yi breakfast da indomie kawai, sai da ta tabbatar da ta wanke plate ɗin da tukunyar da ta yi amfani sannan ta bar kicin ɗin. Komi nata neat kamar ba a taɓa amfani da kicin ɗin ba. Sannan ta rufe ƙofar ta fita. Wajen ƙarfe 9 ta tura masa saƙon wai ta gama, yana ganin message ɗinta ya shigo ya tashi da sauri ya yi wanka. Ba komai ya saka shi sauri ba saboda dole sai ya bi ya ɗauki Minal. Kuma ba ya son Momi ta yi faɗan ya ɓata musu lokaci. In ban da haka Khadija ba ta kai matsayin da zai yi rushing kansa ba saboda tafiyarta. Wajen minti 20 ya gama komai, tea ya haɗa ya ci da biredi sannan ya fito sanye da kaya. Kayan sun yi mishi kyau sosai. A falon ƙasa ya iske Khadija tana jiransa. Sky blue abaya ne a jikinta ta yafa gyalen. Gaishe sa ta yi ya amsa ba laifi sannan ta fito da trolleys ɗinta bakin ƙofa. Audu ta kira ya kai mata cikin boot. Ta sallami ma'aikatan gidan ta fito da kuɗi ta miƙa musu. Sun yi godiya sosai sannan Ayman ya ja motar suka kama hanyar gidan Momi. Sai zuba gudu yake yi da ita saboda lokaci ya wuce. 10 ta wuce kuma jirgin ƙarfe 11:40. Ga shi akwai tafiya sosai daga gidan zuwa airport. Khadija dai ba ta son ana gudu da ita kuma ba za ta iya masa magana ba. Ta kwantar da bayanta a seat ta rufe ido amma ba barci take yi ba. Ayman ya saci kallonta gabansa ya wata mummunar faɗuwa. Da sauri ya ɗauke ido ya ci gaba da tuƙinsa. Suna isa gidan Momi Ayman ya ce wa Minal ta yi sauri lokaci ya wuce. Da sauri Malka 'yar aiki ta fito mata da trolleys da sauran kayansu ta kai ta saka a boot. Minal ta rungume Momi tana kuka. Sai da Momi ta yi hawaye jikin Dadi kuma ya yi sanyi.
Khadija ma kukan take yi. Momi ta runguma Khadija ta yi musu nasiha akan su yi karatu, kuma ta kama kanta saboda yanzu ita matar aure ce. Daddy ma faɗan ya musu sannan Ayman ya shiga motar ya ja su sai airport. Har suka kai babu wanda ya magana a cikinsu. Kuka Minal take har yanzu, Khadija kuma ta yi shiru. Amma sai sauke ajiyar zuciya take. Suna isa airport Ayman ya shiga lallashin Minal. Ya zagaya hannunsa a shoulder ɗinta ya ce, "Momi, kin ji, ki daina kuka, ba kuna tare da Khadija ba?" Khadija kuma tana cikin motar har yanzu, waya ma take da mamanta. Sai da Minal ta zo wurinta ta ce, "Ya Ayman na kiran ki ne," ta kashe wayar. Ta fito ta je ta same su, hannu ya sa a aljihu ya fito da kuɗi mai yawa ya bata. Sannan ya ce ta tura masa account detail ɗinta. Ta yi masa godiya, bai ce mata komai ba, sannan ya miƙa wa Minal kuɗi ita ma. Ta yi godiya suka shiga amso boarding pass. Ba su daɗe da karɓa ba suka yi sallama da shi. Bai wani kalli Khadijan ba, hankalinsa duk ya fi tafiya wurin Minal. Abin ya ɗan damu Khadija amma ta share kawai ta ce masa sai mun dawo. Ta kama hanya tana tafiya abinta. Shi kuma ya wuce inda ya fakin motarsa. Suna isa hall aka fara announcing boarding ɗinsu. Suka tashi suka yi boarding sannan suka wuce shiga cikin jirgi. Ba a ɓata musu lokaci ba jirgi ya tashi, sun ɗan yi tafiyar minti 45 suka isa. Suna isa Farhana ta zo da motar mom ɗinta ta ɗauke su zuwa gidansu da ke can GRA. Tana hango su, ta iso wurinsu da sauri ta yi hugging ɗin Minal. Sannan ta kalli fuskar Khadija ta ce, "Zan yi hugging ɗinki da mom, saboda tsoro nake ji kar na buge wa baby kai da ƙafa." Wata uwar hararar wasa Khadija ta kwashe ta da shi. Sannan ta ce mata, "Ke kika sani da gulma, hancin baby za ki buge ba kai ba." Dariya suka yi dukkansu sannan ta yi hugging Khadija ita ma tana ta mata tsiya. Wai ta ƙara kyau sai ka ce wata baturiya. Sun yi tafiyar minti 20 sannan suka isa. Momin Farhana ta ji daɗin ganin su ta tambaye su ya gida da su Momi. Suka amsa lafiya sannan suka shige bedroom ɗin Farhana. Lafiyayyen abinci aka shirya masu, Minal kam ci ta yi abinta kamar tana gida. Khadija dama ba ta ƙaunar cin abinci, da ƙyar ta ci kaɗan ta tashi. Wayarta ta ji tana ringing. Momi ta gani a screen ɗin wayar, ta ɗauka tare da sallama sannan ta ce mata dama so take su gama cin abinci ta kira ta. Momin ta ce to masha Allah, ta gaida Momin Farhana da 'yan gidan gaba ɗaya. Khadija ta amsa da to za su ji Momi. Na gode sosai, ki gaida Daddy. Sannan suka yi ending call ɗin. Momin ta kira Minal ita ma su yi ɗan hira. Minal sai kukan shagwaɓa take mata, haka dai Momi ta shiga ba ta haƙuri har ta haƙura ta kashe wayar tare da mata sai da safe. Ayman bai kira Khadija ba, bai kuma yi mata text ba, bata damu ba tunda dama ba wai ya damu da al'amarinta ba ne. Shi kuma a ɓangarensa ya kasa samun sukuni tun da ya koma gida. To masu saurare, bari mu dakata a nan.